Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyon mu na darasin YouTube for Creators 2020. Da haka yau insha Allah bidiyon mu duk da ya kusa zuwa ƙarshe zai bayani ne akan upload default da kuma uploading video. Abin da ake cewa upload default su ne wasu setuna da ake setawa wanda kowane bidiyo yana buƙatar su. To maimakon a ce kowane bidiyo sai ka yi abun, za mu nuna muku gunda mutum zai je ya yi su. Bayan ya yi su daga nan kalas kawai in ya yi su sau ɗaya duk bidiyo in ya ɗora da kansu za su hau. Hakan zai taimaka mar wajen ya samu cikakken lokaci da hanyoyi da dama da kuma abubuwan da za su taimaka mutum wajen idan ya ɗora bidiyo yana samun biyu da yawa ko kuma yana samun kallo da yawa ko kuma hanyoyin da ake a ɗora cikakken bidiyon da ya dace a YouTube. Sannan kuma a ɓangare guda za mu koya yadda mutum zai ɗora bidiyo a YouTube ta hanyar da ta dace. Mun sani cewa da yawa sun san ana ɗora bidiyo ne ta YouTube, ta cikin YouTube. To amma gaskiya abin ba a nan yake ba. Abin da yake faruwa, hanyar da ta dace a ɗora bidiyo za mu koya ta yau, za ku ga amfaninta. Sannan hatta duk abin da kuke so ku sani na game da ɗora bidiyo insha Allah a darasin yau za ku san shi. Don haka ina so in sanar da ku kafin mu fara bidiyon, bidiyon yau zai ɗan yi tsawo saboda yana buƙatar a yi sharhi sosai, saboda daman dukkan abin da ya shafi YouTube kowa ƙarshe dai so yake ga ya ɗora bidiyo an kalla da yawa. Don haka bidiyon yau a kula mar a kula mar a kalle shi har ƙarshe domin a ji cikakkun bayanan da suke taimakawa wajen bidiyo ya yaɗu mutane su kalle shi. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba mu je mu fara bidiyon. Ok, kamar yadda kuka gani yanzu kai tsaye ga mu nan mun buɗe fuskar YouTube ɗinmu. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah za mu fara bidiyon mu. Da fara kai tsaye idan muka tashi za mu tafi inda muka saba, shine nan wajen. Kamar yadda kuke gani za mu zo gun da hoton channel ɗin mu yake, sai mu danna kamar haka. Bayan mun danna zai kawo mana nan, sai mu zo YouTube Studio, ma'ana studio mu za mu shiga ba channel ɗinmu ba, sai mu danna. Zai searching, bayan ya gama searching zai buɗe mana. Ya danganta da network ɗin da mutum yake amfani da shi. In baka da network sosai zaka na ɗan ya haƙuri. Sai mu zo nan gunda aka rubuta setting gashi nan, sai mu danna. Bayan mun danna zai kawo mana wayannan zaɓuka guda hudun. Kawai sai mu zo nan da aka rubuta upload default kamar yadda muke gani, sai mu danna kamar haka. Bayan mun danna gashi nan zai kawo mana. Guna farko za mu ga a rubuta title. Abin da ake nufi da title shine abin da zaka sa wa bidiyon, ma'ana abin da bidiyon ya kunsa. Misali bidiyon yau za mu iya cewa misali idan kamar wannan ne yanda zaka buɗe WhatsApp. Bidiyon gobe kuma za mu iya cewa yanda zaka buɗe Facebook. Don haka title shi baka isa ka sa shi ba saboda kowane bidiyo da kalar title ɗinsa, don haka zaka bar shi. Abu na biyu sai mu zo maganar description. Abin da ake cewa description shine abin da ake sawa a ƙasan bidiyo kamar haka. Bari mu gwada duba wani bidiyon mu ga ko za mu samu wani description ɗin a wani bidiyon sai mu yi amfani da shi. Sannan kafin mu je mu nemi wani bidiyon, akwai description da za ga cewa akwai bidiyon da yake buƙatar kai bayani. Kawai dai abin da ake so a description shine kana ajiye mutane bayani kamar wani ɗan takaitaccen abu ake ajiyewa na bidiyo. Misali zaka iya cewa bidiyon mu na yau ya muku bayani akan kaza. Yani ko da mutum ya shiga bidiyon baya so ya kalle shi, don in ya je description zai ga duka duka mai bidiyon ya kunsa, ɗan takaitaccen bayani akan bidiyon. Kamar yadda kuka gani ana sa harafi 5,000, amma wasu da yawa sukan dan sa hashtag a cikinsa saboda ya taimaka musu wajen in an yi searching, ma'ana ya fito da bidiyon su. Bari mu gwada duba wani bidiyo mu dan ga yadda abin yake kasancewa. Misali yau kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan mun yi searching ɗaya daga cikin bidiyon mu, za mu buɗe shi. Bayan mun buɗe shi za mu duba mu ga yadda abubuwan suke.
A yau ma 'yan uwa mun zo muku da sabon.
Yanzu misali idan ka yo ƙasa, in ka yo ƙasa kamar yadda kuke gani za ku ga nan wajen in muka danna za mu zo kamar yadda kuke gani ga shi nan ya bayyana. To yanzu za ka yo nan ƙasa za ku ga mun rubuta wani rubutu gashi nan: mun gode da ziyartar channel ɗinmu, kada ku manta da danna alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ga masu son ƙarin bayani ko kuma magana da wannan shine Instagram ɗinmu, sai muka ajiye link ɗinmu da Instagram a ƙasa. Kuma gashi nan muka roƙa mutane kada su manta da yi mana share. Sannan sai muka sa hashtag. Abinda ake cewa hashtag shine za ka yi hash sai ka rubuta kalma. Yanzu idan kuka duba yawancin kalmomin da ake searching da su a YouTube a Hausa mun sassa su saboda idan mutum ya yi searching a lokacin channel ɗin mutum na fitowa, kamar Mubaraki TV, irin su Bushkido, Arewa 24. Mun san cewa da yawa mutane suna shiga su yi searching su kwana 90, lokacin ana sa kwana 90 duka muka jona su, ga sunan dai kala kala. To don haka zaka zaɓi abubuwan da kake tunanin mutane za su yi searching sai ka sa a nan.
Shi wannan rubutun ba zai yi duk bidiyo in zaka dora zaka yi rubutun ba. Wasu bidiyon zaka dora baka da lokaci, don haka a nan zaka rubuta shi ka ajiye shi, yadda duk bidiyo in ka tashi dorawa kawai kai tsaye zai hau wajen. Sannan kuma zaka iya yin sa ka ajiye shi, sannan kuma duk bidiyo in ka tashi sai kana dan ƙara abin da kake so ka ƙara. Wannan amfanin sa kenan. Don haka a nan misali za mu rubuta kawai "Assalamu alaikum", saboda kar bidiyon ya yi tsawo. Misali, mutum zai iya rubuta duk abin da yake so. Bayan ka rubuta, sai ka yi ƙasa nan. In ka zo nan, zaka zaɓi visibility. In ka danna, kamar yadda kuke gani, gashi nan. In ka tashi ɗora bidiyo, me kake so? Kawai kana ɗora shi ya zama public ko unlisted ko waye. To amma shawarar da zan ba wa mutane, su sa shi unlisted a farko, saboda bayan bidiyo ya gama hawa YouTube, akwai buƙatar irin misali kamar mu da muke cewa misali yanzu za mu sa wa bidiyo link a ƙasan comment, za mu sa. Kun ga dole sai bidiyo ya gama hawa YouTube za ka iya samun link a comment. To don haka kaga idan ka san za ka iya ajiye link a comment, ko za ka iya canja kamar suna, ko za ka iya editing waye waye, abin da ya kamata ka sa shi unlisted, saboda idan baka sa shi unlisted ba, kana gama sanya shi, abin da zai faru kawai za ka ga cewa irin baka samu damar ɗora link ba har mutane sun fara gani. Abu na biyu kuma da zai ƙara faruwa, misali yanzu akwai bidiyon da so kake gobe da safe ka sake shi, amma kuma da daddare ya fi network, kuma ka fi lokaci da daddare. Don haka abin da zaka yi, zaka iya ɗora bidiyon da daddare, sai ka bar shi unlisted, ba zai bayyana a channel ɗinka ba. Kamar dai bidiyon nan da muke muku na training yanzu, kun ga yanzu duk channel ba wanda yake kallon sa sai wa'anda muka bawa link kamar ku kenan. To don haka duk wanda aka bawa link zai iya kallon wannan bidiyon. To kai ma yanzu zaka iya ajiye shi unlisted. Lokacin kawai da ka tashi, misali gobe da safe kana tashi, kawai zaka shiga sai ka danna mar publish, shikenan kawai zai yadu. To don haka wannan zai taimaka, zaka ajiye shi unlisted, saboda ko da ka yi wani kuskure na rubutun waye, zaka iya gyarawa. A nan abin da ake sawa su ne tags. Abin da ake cewa tags su ne wanda muka yi bayani a baya, 'yan kalmomi da za su taimaka ma. Misali, zaka iya rubuta duk abin da kake so, duk abin da ka san za a fiye searching. Misali kamar mu rubuta Kano, mu sa siyasa, misali mu sa APC, mu sa PDP, mu sa misali kawai dai duk abin da kake tunani a ranka cewa mutanen mu in sun shiga YouTube za su iya searching haka, za ka iya sa su. Don haka baka da matsala, za ka zaɓi abin da ya ma sai ka sa, saboda daga an yi searching abin channel ɗinka ta bayyana. Sai mutum ya zo nan, abu na gaba, bayan ya gama saita nan, sai ya zo nan gunda aka rubuta advanced setting. Bayan mun danna advanced setting, da farko zai fara kawo mana video language. Don haka za ka zaɓi wanne yare ne bidiyon ka kake amfani da shi. A nan za mu duba Hausa, sai mu zaɓi Hausa. Don haka za mu yi ƙasa nan, mu je gun harafin ha. Kamar da kuke gani, ga Hausa nan, sai mu danna Hausa. Wannan shine yaren bidiyon mu. A nan caption ba ruwanmu da shi, saboda wannan irin kamar bayanai ne irin na manyan gidan TV, Al Jazeera, waye. Don haka mu wannan ba ruwanmu da shi da sauransu waye. Sai wannan community contribution, don haka ka bar shi on, saboda shi amfaninsa duk wanda ya zo comment a channel ɗinka ko a ƙasan bidiyon ka, za su na tunatar da shi dokar YouTube. Don haka ka koda ya manta, yanzu kamar in kuka je ƙasan channel ɗin mugun comment, za ku ga an rubuta community waye waye. To kaga ana tunatar da kai kada ka saba dokar YouTube. To ina ga mutum in zai fiye bar shi on. Sai mu yo ƙasa, sai gun da ya shafi irin kamar comment. Idan ka tashi nan gun comment, kamar yadda kuke gani ya kasu kaso uku. Akwai allow all comment, ma'ana duk wani comment da aka yi ka bashi damar ya bayyana. Akwai kuma na biyu, duk wani comment da aka yi. Wannan na uku, kar ma gun comment din ya bayyana, kar duk comment din ya bayyana gabaki ɗaya. Na huɗu kenan. Na ɗaya kuma dukkan comment ya bayyana. Shi kuma na biyu, duk comment din da YouTube suka ga ba su yarda da shi ba, ma'ana akwai kamar kalma ta cin mutunci ko ta waye, su dakatar da shi har sai ka yi review ɗinka da kanka ka ba shi damar ya bayyana. Shi kuma na uku, duk comment ɗin da aka yi a bidiyon ka, kar wanda ya bayyana sai ka duba. To don haka baka isa ba gaskiya wannan ka ce duk comment sai ka duba zai bayyana, wannan zaka ba wa kanka wahala. Don haka abin da ya fi sauƙi na biyu ake zaɓa wannan, ka sashi wannan hold ɗin nan, zai baka dama cewa duk comment ɗin da aka yi zai bayyana, amma duk wanda ya yi irin na kamar cin mutunci ko waye ko waye, za ga an dakatar da shi sai ka je ka karanta comment ɗin. Kawai duk kalmar da YouTube ba su yarda da ita ba, za ga sun dakatar da comment ɗin sai ka je gun review, wanda a gaba za mu nunnuna muku yadda ake kula da irin abubuwan nan. To a nan za ka je ka gwada cire shi da sauran abubuwa makamantan haka. To bayan ka saita wayannan, kawai sai ka zo ka danna save. Kana danna save, shikenan, yanzu ka saita wayannan abubuwan baki ɗaya. Da a ce zaka je ɗora bidiyo, za ka ga wannan. To don haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bayan mun gama saita wayannan, sai abin da ya shafi ɗora bidiyo kai tsaye.
To kamar yadda muka sani, ba mu ƙara dawowa farkon fuskar YouTube ɗinmu don komai ya fi sauƙi, don mutum ya fi ganewa. Yanzu kamar yadda kuke gani, duk wanda ya buɗe fuskar YouTube ɗinsa, kai tsaye wannan fuskar ce za ta zo ma. To idan kana so ka ɗora bidiyo, abin da ya kamata ka fara yi, za ka zo wannan ɗan alamar TV, za ku ganta kamar guda biyu, ga ta nan haka, sai mutum ya danna ta. Bayan kun danna, kamar yadda kuke gani, sabuwar channel abu biyu ne suke zuwa mata: akwai upload video, akwai go live. Idan channel ɗinka ta kai 1000, za ka ga ya ƙari ya zama akwai community. In ta kai 10,000, za ka ga ya ƙari ya zama story. Amma wa'annan duk ba su dame mu ba. Abin da suka dame mu shine upload video. Don haka yanzu kawai mutum zai zo nan ya danna wannan, ya zaɓi upload video. Bayan ka zaɓi upload video, ya buɗe. A nan zai ce ma upload with classes. Abin da yake nufi, tsohon studio na YouTube ka koma shi kai uploading video. Wannan watakila zai dan bata ma lokaci, zaka iya barinsa tun daga sabon studio kuma da shi ake amfani, kuma don haka muka yi darasin, don haka da shi za mu yi amfani. Kawai sai ka zo nan wajen da aka rubuta select file, sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna, a kwamfutar ka ne ko a wayar ka, zai kawo magun da abubuwa suke, sai ka zaɓi inda bidiyoyinka suke da sauran abubuwa. Don haka mu yanzu bari mu nemi gun da ƙaramin bidiyo yake don mu ji daɗin ɗora shi kuma mu ji daɗin yin bayaninsa. Don haka za mu tafi mu je mu nemo inda ƙaramin bidiyo yake. Yau kamar yadda kuke gani, ɗin nan bidiyoyi ne kala-kala. Don haka bari mu ɗan zaɓi ƙaramin bidiyo wanda ba zai ɗau mana lokaci ba, sai mu gwada shi. Yau kamar yadda kuke gani, mun ɗauki wannan bidiyon, sai mu zo mu danna nan open. To yanzu kamar yadda kake gani, kana ɗorawa zai fara wannan abin yadda kuke gani. Kun gani, yanzu zai kawo ma step na farko, zai ce sunan bidiyo. Don haka a nan za ka sa bidiyon da kake so. Bari mu rubuta bidiyon koya YouTube misali. Nan ka sa title ɗinka. Kamar yadda kuke gani, description ɗinmu gashi nan kai tsaye ya hau da kansa, assalamu alaikum ta hau. Na haka idan ina so in ƙara wani abu, kawai zan ɗan saukar da assalamu alaikum ɗin, kawai in rubuta misali bidiyon yau na koya YouTube ne, misali na koya YouTube ne misali. Kun ga wannan yana ƙasa. Don haka wannan hashtag hashtag ɗin da muka sassa da yawa a darasinmu, kamar wayannan da kuke gani, ba zai yi a ce kullum muna ta sasu ba. Don haka abin da ya kamata, irin kawai mu sa su kamar yadda muka sa su a description, kawai kowane lokaci suna hawa da kansu. To bayan nan, bayan mun gama saita wannan, sai mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, sai mu zo wannan ɗan hoton da kuke gani ana ɗorawa. Misali yanzu idan muka zo, kamar yanzu misali mu shiga channel ɗinmu, za ku ga hotuna da ake ɗorawa amma wanda babu su a cikin bidiyon. Misali wa'annan, kamar wa'annan, kun ga wa'annan ai duk ɗora su muke don su ja hankalin mutum su yi waye. To don haka mutum zai zo nan ya same su, ga su nan kamar yadda kuke gani. Kun gani, zai danna nan upload thumbnail. Yanzu idan mutum ya danna haka zai kawo mar. Bari mu zaɓi kowanne kalar hoto ne yau ɗaukaka, kamar wannan hoton, bari mu jarraba da shi. Yanzu daga mun danna mun ce open, haɗa shi ake. Kun ga ya hau kan bidiyon. Kun gani, kai tsaye ya hau kan bidiyon, yanzu ya hau kan bidiyon. Don haka amma dai bari mu cire shi saboda ba ma so mu bar shi akan bidiyon. Ko kuma za ka iya danna nan misali, in ka danna zai baka damar ka canja wani. Yanzu muka ƙara danna canja haka, bari mu ɗan zaɓi wanda ba mu da matsala da shi sosai haka, sai mu jarraba shi. Yau ga hotuna nan dai kala kala, bari mu ɗauko wanne mu gwada. Bari mu ɗau wannan hoton, sai mu danna open. Kamar yadda kuke gani, hoton nan da muka ɗora ya hau, duk da bai hau yanda ya dace ba, amma ba ruwanmu. Ga waɗanda za su tambayi cewa wannan hoton faɗinsa nawa ne, wannan hoton da ake ɗorawa faɗinsa shine faɗin slide ɗin PowerPoint. Ga wanda bai san slide ɗin PowerPoint ba, bari mu nuna muku faɗinsa. Kamar yadda kuke gani gashi nan. Bari mu zo properties sai kowa ya gani, saboda in ka tashi haɗa hoton ko a Photoshop ko a waye, ka san girman da ya kamata ka haɗa. Yanzu bari mu zo detail. Kamar yadda kuke gani a detail ɗin hoton, gashi nan, gashi nan 1280 times 720, ma'ana 1280 a tara da, ma'ana kawai mai tsawonsa, faɗinsa haka a tsaye 1280, tsayinsa kuma 720. Don haka mutum yana so ya yi zai iya irinsa, ko kuma ko a Photoshop ya shiga zai iya irinsa. Don haka haka mutum ya kamata yi. Sai mu zo mu ci gaba da abubuwan da ya kamata. Bayan mutum ya yi wannan, zai yi ƙasa, zai zo ya zaɓi nan playlist. Sa bidiyo a playlist yana da matuƙar amfani, don haka ya kamata a ce mutum ya buɗe playlist. Abin da ake nufi da playlist shine ka shirya bidiyon ka. Yanzu misali idan muka zo nan playlist, kamar yadda kuke gani na channel ɗinmu, za ku ga cewa kun ga yanzu wannan media, duk bidiyon da ya shafi media yana nan. Wannan bidiyoyin da suka shafi Android suna nan. Wannan wani list ne. Wannan kuma video editing, kamar yadda kuke gani darasin video editing gashi nan. Wannan darasin Microsoft Word gashi nan. Sannan kuma idan mutum ya yi ƙasa, ga amsar tambayoyi da muka yi, ga ɓangaren technology, ga darasin da muka koya na YouTube na farko, kun gan shi nan a jere. Sannan kuma ga darasin koyon kwamfuta.
In ka zo nan misali, za ku ga nan bidiyo 12, nan bidiyo 18, nan bidiyo 3, kowane playlist da kalar bidiyonsa. Don haka zai ba wa mutum daɗi. Misali, yanzu in ka shigo kana kallon bidiyon, yanzu daga ka fara na ɗaya zaka ga na biyu a ƙasansa ya bayyana. To saboda suna cikin playlist ne shi yasa suke haka. To mutum zai iya zuwa ya bubbuɗe playlist ɗin da yake so yanda ransa yake so. To bayan mutum ya gama, a nan wajen sai age restriction. Abin da ake cewa age restriction shine misali idan bidiyon ka ka sani cewa misali akwai ɗan bayani ko da wa'azi ne, zaka ji akwai wani sa'in wa'azin da manya ne ya kamata su ji. To don haka zaka danna mar yes a nan wajen. Hakan zai ba wa YouTube dama duk wanda ya zo shekarunsa ba su kai 18 ba zai wannan. Amma kafin ka zaɓi wannan, zaka zo nan, za su tambaye ka wannan bidiyon an yi shi ne don 'yan yara ko ba don 'yan yara ba. Don haka mu nan za mu zo no, mu bidiyon mu ba na 'yan yara ba ne. Kamar yadda ka gani gashi nan game da abin da ya shafi age restriction, mutum zai zaɓa. Misali yanzu idan na ce yes, to duk wanda shekarunsa suke ƙasa da 18 ba zai iya kallon bidiyon nan ba a YouTube. Amma zan ce no, tun da bidiyon mu ba wani abu ba ne a ciki, shikenan. To bayan mutum ya gama wayannan, bayan ka gama wayannan ga baki ɗaya, kawai sai mutum ya zo nan ya danna next kamar yadda kuke gani. Bayan mutum ya danna next, akwai add end screen. Abin da ake cewa end screen shine za ku ga wani sa'in idan bidiyo ya ƙare, wasu bidiyon sun bayyana a samansa. Misali, bari mu baku misali, duk da bidiyon mu ne yana so ya tsawo, amma bai kamata ya tsawo ba dai, amma dai bari mu ba da misali da bidiyo ɗaya don kowa ya gane. Abin da ake cewa end screen shine misali idan mutum ya samu wani bidiyo haka yana kalla, mu ɗauka kamar wannan bidiyon muna kallon sa haka, kamar yadda kuka gani yanzu, mu ɗauka yanzu wannan bidiyon muna kallon sa,
Ba za ka samu damar gani ba. Da haka idan kana so ka ga chatting ɗin mutum ko shi, sai ka
bari mu kai shi ƙarshe. Yau kamar yadda kuke gani, ga wasu bidiyoyin mu nan sun bayyana. Kun gani, nan zai baka damar kai subscribe, nan kuma ga wasu bidiyoyin mu nan sun bayyana. Hakan zai sa mutum yana gama kallon wannan bidiyon zai ga cewa ga wasu bidiyoyi nan, watakil su burge shi, sai ya ƙara shiga ya kalla. To don haka kai ma idan kana so ka sa wasu bidiyoyinka a nan, za ka zo nan wajen add end screen, sai ka danna gunda aka sa add, sai ka sa. Amma ba dole irin kamar yadda kuka gani promote related content, mu yanzu ba mu da wani bidiyo da mun danna za mu dora, don haka bai ba mu dama ba. Sannan kamar yadda kuka gani, a ƙa'ida sai bidiyon ka ya haura sakan 25 tukun zai baka damar ka dora. To mu bidiyon mu kuma sakan 12 ne, don haka ba zai ba da damar a dora ba. Bayan ka sa wannan ba ruwanka da shi, kawai sai ka zo ka danna next. Bayan mun danna next, kamar yadda kuke gani, zai tambaye mu yanzu muke so bidiyon ya yadu ko kuma yaya. To daman kun ga mun sa shi a unlisted, ba ruwan mu. Amma idan muna so kawai muna dora shi ya yadu, za mu iya dawo da shi public. Idan kuma muna so mu bar shi ba yanzu ba, za mu bar shi a unlisted ko kuma private. Unlisted da ya fi. To da haka mu yanzu za mu iya ce mara unlisted, saboda ba ma so in mun dora shi wani ya gani, tunda ba bidiyo ba ne da zai amfani wannan, kawai dai bidiyo ne haka. Don haka dan za mu zo, kamar yadda kuke gani, irin lokuta ne a nan za ka iya sawa bidiyo kawai ka ce mar misali, ka ce mar ga lokacin da kake so ya bayyana. Misali yanzu bidiyon nan na dora muku shi da daddare, kawai zan iya cewa tunda na dora shi unlisted da daddare, zan iya cewa kawai ƙarfe, misali zan iya zuwa nan kamar yadda kuke gani in zaɓi wata, kwanan wata. Yanzu zan iya cewa 20 ga watan February ƙarfe 12 na dare kawai bidiyon ya yi publishing da kansa. To ko da bana zaune, ko da bana wajen, ko da wayata tana kashe, ko da wani abu makamancin haka, kawai lokacin yana yi bidiyon zai ɗora kansa da kansa a channel, mutane su fara kallonsa. Bayan ka gama saita wannan, kawai sai ka zo nan. Wannan shine link din bidiyon ka, irin misali kamar yadda muke dora muku link din bidiyo kalla. Idan kana so ka kwafe shi ka nunnuna wa abokanka ko ka tura musu ta WhatsApp, kawai sai ka zo inda kwamfuta ne ka danna copy link. In ma da meye ne, inda waya ne ma zaka danne shi, zaka yi copy. Bayan ka kwafe shi, kawai sai ka danna schedule. Yanzu yana gamawa, kawai kai tsaye zai fara searching kamar yadda kuke gani. Yanzu ya gama. Bayan ya gama, kamar yadda kuke gani, yanzu bidiyon mu ya gama, kawai za mu danna close. To bayan mun danna close, kamar yadda kuke gani, ga bidiyon mu nan ya hau. To da wannan hanya ne mutum zai iya ɗora bidiyo ta hanyar da ta dace kuma hanyar da ta kamata. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Anan muke cewa assalamu alaikum.